Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka, a yau ma dai daga birnin Yamai, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau muna 18 ga watan 12 shekara ta 2024. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi daidai yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji. Muhammad Ataka ya fara da batun taron ƙungiyar ECOWAS wanda ya gabata a cikin wannan mako a birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya, kamar yadda muka sani. A don haka ya yi bayani bayan ƙarin wa'adin wata 6 da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sake sakawa ƙasashen AES ɗin bayan ƙarewar wa'adin kasancewar Nijar, Mali, Burkina a cikin wannan ƙungiya. Shin menene za a riƙe na alfahari? Sannan kuma Muhammad Ataka ya maida muhimmin martani musamman ma akan wasu rahotanni da suke nuni da cewar wai akwai matsala kan ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. To kaji. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya dawo bisa wasu jawabai da suka fara ɓulla akan batun shigowar sojojin Faransa Najeriya, wanda rundunar sojojin Najeriya ta ƙaryata kamar yadda kuke gani, bayan da ɗan uwa Alhaji Bubakar ya maganta a kai a jiya. To a yau ma dai Muhammad Ataka ya maganta bisa abin da ya fuskanta akan wannan al'amari, tare da kira ga malamai da 'yan Najeriya domin su tashi tsaye da addu'o'i, domin addu'o'i su suka kai ƙasarsa Nijar kan wannan matakin da take kai a yanzu haka. To kaji. A shafi na gaba kuma Muhammad Ataka, kamar yadda muka sani, ina nan a cikin birnin Yamai. A don haka bayan zagayen gani da ido da ya a cikin birnin Yamai ɗin, zai mana bayani bisa abin da idanunsa suka nuna masa, yaya garin Yamai yake, yaya al'umma ke tafiyar da al'amuransu na yau da kullum, duk da jita-jitar da take nan tana yawo wai Nijar ba lafiya ba. Tabbas za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da ƙarin bayani a cikin filin Tokaji. A shafi na ƙarshe kuma Muhammad Ataka ya maganta bisa wani yajin aiki wanda 'yan kasuwa, musamman ma masu kantuna, suka gudanar akan gwamnati ta liƙe masu kantuna saboda ƙin biyan haraji da suka yi. Za ku ji irin jan hankali da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi akan wannan al'amari domin a gudu tare a tsira tare. Tokaji. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu domin jin cikakken shirin Tokaji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Muhammad Ataka, Tokaji.
Na gode, Kabiru. Salamu alaikum jama'a. Barkanmu da saduwa a wannan filin namu na Tokaji. Fili wanda kun san kowane lokaci nake gabatar muku da shi kowace Laraba a bisa kan wannan fili na mai albarka na Hausar mu TV da sauran kafofi kamar Radio Sahara FM Agadas da Al'umma TV. To ba za mu gaji ba da maganta bisa kan wannan zaman taro da aka yi a shekaran jiya a Abuja na haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. Zaman taro dai wanda ku da kanku kun ji ababen da aka tsaida a kansa. Wato abin da dama aka ce za a tattauna bisa kansa shine za a duba a gani, wato matakin da ya kamata a ɗauka, kuma za a yi nazari bisa buƙatar ƙasashen nan guda uku na AES, Niger, Mali, Burkina, ta na cewar za su sun fita kwata-kwata a cikin wannan ƙungiyar. To shi dai ba abun mamaki ba ne, zaman taron an yi sa.
Kuma kun ji abin da wannan zaman taron ya aifo. Abin da ya aifo da ba mamaki ba ne. Shi dai aka ce rabuwa rabuwa ce. Magabatanmu na ƙasashen nan guda uku tuntuni sun faɗi, sun ce fa ba sha da baya, kamar yadda ga muku a ranar Subdu ta wuce. Babu zancen sha da baya. Da suka ida taron su, suka tsaye da matakin cewa to sun amince da fitar wannan ƙasashen. Amma domin baiwa waton sakataren ita haɗin gwiwar tattalin arzikin Afirka ta Yamma sai da yawo damar ta kikkimtsa takardu, ta kikkimtsa rubuce-rubuce da ka'idodin da ya kamata ta duba duka ta aza bisa kan takarda kafin ranar ta kai, waton kafin waton a tabbatar da haka, an ce an ba da tazarar wata 6. To isu wata 6 kin wannan jama'a, to kashi kar ku yi tsammani wai muna cikin ƙungiyar, a'a, daga bakin 29 ga watan gobe ta ƙare, ta ƙare. Yanzu waton wannan wata 6 kin ba wani abu bane illa a baiwa wai shugabannin ƙasashe guda biyu na Senegal da kuma shugaban ƙasar Togo damar su yi ƙoƙarin su ciyo kanunmu, su jayo mu mu komo a cikin wannan masibabbar waton ƙungiyar. Wannan zancen babu shi a yau, babu shi gobe, ta ƙare. Sabila haka ne ma to kashi idan kun yi kallon talabijin a jiya, shugaban jamhuriyar Nijar General Abdurrahman Tchiani a lokacin da ya yi jawabi wato na cikan shekarunmu 66 da ƙasar Nijar ta samu matsayi na zama jamhuriya, ya yi jawabi wanda ake yi kowace shekara a daidai wannan lokaci. A nan ya ɗauko zancen ya ce al'amarin fita sai da yawo fa, a bar ma dawowa bisa zancen, a bar dawowa bisa zancen, mun riga mun fita kuma ba damar wani abu a gaba. Kuma ya sha hankalin al'umma bisa cewa a tsaida tada muku hankali, ba abin da zai afkuwa bayan wannan fitar da muka yi a cikin wannan ƙungiyar. Wannan shine jama'a. To kashi ni ma zai bani damar sanar da ku cewa a kwanakin nan na saurari rahotanni, musamman na shi wani rahoto a bisa kan Hausar mu TV da aka wallafa. Ban san wace rediyo ce ba ta wallafa. An ba mutane da dama damar magana, kowane ya sa iyakatar bakinsa bisa kan wai wannan fitar da muka yi wani irin matsaloli ne za a samu, wani irin amfani ne za a samu. Wannan fitar da muka yi ban ga irin wata matsala da za mu samu ba illa alheri da za a samu. Saboda na ji ana maganganun da ba sa da ma'ana cewar kasuwanci tsakaninmu da Najeriya za mu samu matsala kaza, za mu samu matsaloli wajen kasuwanci da zirga-zirga. Wannan duka ana ruɗa ma mutane ababen da ga su ga kamar su a cikin kunnuwansu. Wannan fitar ba za ta kawo canjin komi ba. Sabilin haka ne ma su wannan ƙasashen guda uku namu na AES, idan kuna tuni ai muka ɗauki mataki, muka yi rigakafi, muka ce to dukkan sauran ƙasashen nan 12 na Afirka ta Yamma wato suna da 'yancin su shigo su fita, suna da 'yancin su zo a cikin ƙasashen nan uku na AES su girku, su yi rayuwa, su yi kasuwanci daidai da 'yan AES, ba bambanci. Shugaban Nijar ma jiya ya faɗi a cikin dare ya ce a tsaye da tada muku hankali, za a ci gaba da hulɗa da duk ƙasashen Afirka 42 wanda ba su cikin sai da yawo, yanda muke hulɗa da sauran ƙasashe kusa 160 ko da 40 da wani abu ne na ɗinkin duniya na duniya. Kenan fita cikin ƙungiya ba tashin duniya ba ne. Wannan fitar da muka yi alheri ne. Wannan rahotanni da nake ji ana yi, a je a ce an tambayi wani masani bisa kan kimiyya, mun je mun yi tattauna da wani babban masani bisa kan tattalin arziki, sai su fito su ce ai matsala za a samu tsakanin Nijar da Najeriya. Ba abin da za a yi. Kasuwanci Nijar da Najeriya tun ba mu samu independence ba ake yin kasuwanci. Wane ne iya tsaye da kasuwanci tsakanin ƙasashen nan? Babu shi, babu shi. To sabilin haka, to kashi wannan al'amari da na saurari rahoton ma nace zan dawo bisa kan wannan, saboda kulliyomin ina aka yi rahoto, misali idan ya fito a ƙasashen waje, idan wakilan suna ma kafofin watsa labarai na ƙasashen waje ne, za ku ji rahoton har abada ba zai sa ƙarfi ba.
Bisa abin da amfanin da abin zai kawo. A'a, sai a nema a ce sai an shafa wani abu a ce ai ga inda za a samu matsala. Wannan ban ga matsala ba a ciki. Ƙasar Mauritania shekarar ta nawa tabbar ECOWAS? Ƙasar Mauritania na da problem? Tana da matsala? Ba ta da matsala da kowace ƙasa a duniya. Ƙasar Mauritania na kasuwanci da duk ƙasashen duniya. Kawai mu dai, saboda kun san me yasa? To kashi. Ita wannan ƙungiyar ba suna ne kaɗai na Afirka. An ce mata haɗin gwiwa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, suna ne ba. Idan kuka dubi zauren taron a shekaran jiya, an gwado shugabanninmu akwai cikin lungu, cikin wata kwana a can inda ba a gwado hoton Turawa ba. Suna nan zaune, suna zaune saboda Turawan su ke ba da jari ga wannan ƙungiya, su ne kuma ke ba ta umarni. To yanzu ku 'yan uwa, to kashi, masu sauraron shirin, to kashi, fitar mu ai babban alheri ne a cikin ƙungiyar da Turawa suke tafiyar da ita, Turawa ke ba ta umarni. Babban alheri ne kenan. Wannan rahotanni da ake wallafa muku kwanakin nan a bisa kafofin labarai na ƙasashen waje cewar za a yi wahala, za a samu matsaloli, a maida banza. Ba wahalar da za a samu tsakaninmu da ƙasashen duniya kaf gabaki ɗaya. To kashi. A yau na dawo bisa al'amarin Najeriya. Jama'a, ku ɗan gafarce mu. Idan kuka gani da Alhaji Abubakar Musa mukan dawo bisa kan rayuwar al'amarin Najeriya, ya zama wajibi gare mu. Saboda mu 'yan gwagwarmaya ne masu neman Afirka ta kubutar da kanta ga hannun farar fata Turawa. Abinda muke nan muna ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ya zama wajibi kuma alhaki ne ya kasance Najeriya mu sa bakinmu a cikin rayuwarta. Tilas ne mu ci gaba da sa bakinmu a rayuwar Najeriya. Saboda in wani na wata ƙasa can ketare wanda bai san Najeriya ma ya sa bakinsa, mu idan muka yi shiru ma Allah zai tambaye mu. Bai kamata ba mu yi shiru bisa ababe da muke gani a ƙasa makwabciyarmu. Na sha gaya muku tun ba yau ba, to kan shi. Abin da ya taba hanci ido ruwa yakan yi. Najeriya da Nijar Hassan da Usaini. Kun saurari Alhaji Abubakar Musa jiya. Ya ɗauko muku tarihi, ya maku bayani bisa kan al'amarin Najeriya da Nijar. To, ba zan shiga tarihin ba, amma ita magana ta fadakar da mutane, ta jawo hankalin mutane, ta ƙara tuna musu ba laifi ba ne. ‘Yan uwanmu na Najeriya, ku motsa. In ma barci kuke, ku tashi don Allah don Annabi ku motsa. Abin da ya sa muke wannan kukan, muna wannan kiran, saboda mu da muke muku magana muna cikin ƙasashe wanda a yau an tsane mu, ana ƙyashin mu, kuma ana so a yi amfani da ku a gallaza mana. Abin da muke ji ana faɗi, ana faɗi, abin yana nan yana tabbatuwa. Na gaya muku a kwanakin can. Menene kowane kwana ɗaya biyu wannan bawan Allah Tinubu sai ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Faransa. Kowane lokaci sai ka gan shi kikir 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 yana faɗi ka tashi ya je ƙasar Faransa. Mu a ganin mu mun kori Faransa, kuma babbar kunya ce ga Najeriya. Ke uwa wadda muke respect, ke Najeriya, ki kula da Faransa. Mecece Faransa? Dan Allah dan Annabi, mecece Faransa? Miliyon ɗan adam miliyon 60 ne. Yau ku Najeriya miliyon nawa? Najeriya ta kusa miliyon 300 in ban yi ƙarya ba ma. 200 da wani abu miliyan ɗan adam mai lumfasawa. Mecece baiwa Allah Faransa? Ba ku limke Faransa ba so 30. A yau su ne suke nan. Tinubu ya ɗarme musu gindi, kuma an yi shiru, an yi shiru. Wai in na ce an yi shiru, al'umma ta zira ido tana kallo, ta zira ido tana kallo, ana ta yi sai dai a fito a ta babatu a ta zage-zage shi. A'a, kokowa idan aka ce kokowa ce tashi ake yi magana. Muna da mutane a arewacin Najeriya wanda suke iya faɗi a shi, Su fito a shi. A kwanakin nan na ga wata bidiyo. To wannan bidiyo ni ba za ni comment bisa kanta ba, saboda abin da baka tabbatar da shi ba, kada kai magana bisa kansa. Saboda mun ga Christopher Musa yana magana, kusa da shi akwai wani soji na Turai. To amma fular da na gani, fular ce kamar sojojin Ingila, ba Faransa ba ne, saboda Faransa waton tsanwa ne fulunan nasu. Na Amurka kuma mun san su idan mun gan su. To amma ita wannan bidiyo, na yi fira da Kabiru, wato manajar Hausar mu TV, ya ce shi ma wannan bidiyon bai zai tabbatar ga asalinta ba. To shi dai komi take zama, abin da ake yi a yau baya ɓoyuwa. Mu kuma kiran da muke ɗaya ne, shine ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Ku tashi ku ci gaba da roƙon Allah, saboda roƙon Allah shine babban makami. Ba mu ce ba ku huto ku yi karye-karye ku wani abu, a'a. Ku diba abin da Nijar muke a yau. Ba mu yi komi ba, ba mu karya kayan kowa ba. Malamanmu ne da attajiranmu, almajiranmu da al'umma gabaki ɗaya ake fitowa a roƙe shi rabbani, shi kaɗai iya maganin wannan. Ni kuma na duba na ga Najeriya, har yanzu ban ga inda aka ce an yi sallah ba a Najeriya, babban masallaci, ko kuma an yi wani babban taro an yi alkunutu a Najeriya, Allah kawo sauƙi al'amarin Najeriya. Ban gani ba, ban sani ba an yi, ban lura ba. Amma masha Allahu, akwai manya-manyan malamai masu ilimi, masu wa'azi, muna kallon su a bisa réseaux sociaux, suna ta wa'azi, suna wa'azi mai ma'ana. Akwai masanan Qur'ani a Najeriya, akwai masana wanda idan aka tashi a yau aka roƙi Allah ya cecar da wannan ƙasa, ya fidda ta cikin wannan makirci na Turawa da suke so a yau su zo su girka waton kwamfanyansu a ƙasar, saboda kawai a zo a cuta ma ɗan uwanku, kuna shi kuna gani. Ni wannan abin shine ma ke ban takaici, billahi lazi ba takaici illa a ce wai su wannan Turawan wai ba ma dan su zo su gallaza ma Najeriya, a'a, su yi amfani da makwabcinka, ɗan uwanka, su cuce ka. Dan shi kuka ji muna ta yi. Shugaban jamhuriyar Nijar ya faɗi a cikin jawabi ma jiya, ya faɗi, amma bai faɗi ƙasashe ba. Ya ce kun ji abin da suke nan suna yi, sun kawo mutanensu a ko ina a ƙasashe makwabtanmu. Haka yake faɗi, haka yake faɗi. Wannan kuma ba ƙarya ba ne. To billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku motsa ba, idan ba ku tashi ba, ku kama wannan al'amari da hannu biyu, kusan yanda za ku kawo ƙarshensa, ba za ta yi daɗi ba. To ni dai a matsayina na ɗan gwagwarmaya, ba abin da nake kira gare shi to kashi sai zuwa ga malamai. Malaman Najeriya, Allah ba ku haƙuri. Eh, amma kuma don Allah don Annabi ku tashi ku ceci Najeriya. Ku kaɗai kuka iya, ku roƙe shi rabbani, yana so a tashi a roƙe shi. A yi babban manyan salloli ko ina a masallatan Najeriya. Allah Ubangiji ka taimaki Najeriya. Eh, mu nan ba ma fashi da haka. Saboda yau matsayin da muke, inda babu wannan roƙon Allah da muke, inda babu wannan sallolin da haɗin kai da muka yi a yau, da tuni an tarwatsar da mu. Tun da yau fiye da shekara da kusan wata 6 ake nema a tarwatsar da mu, mun ki, mun kiya, muna haɗe kanmu ɗaya. Yanzu zan dawo a birnin Yamai. Kun san idan kana nesa baka zo Nijar ba, ka saurari ababe da dama, ka ji labari, sai ka tsammani ai Nijar fa ba ta zamanuwa, rayuwa fa a Nijar ta hana kanta. Waton gari ya yi zafi a Nijar, sojoji sun kama mulki, ba abin da ke tafiya, gari ya rikice ya lalace, babu wata rayuwa, ga shiga kamarsa. Haka za ka ji tunda baka zo ba ka gani ba, ai to ba sai ka abin nan ba, in ba kira ba ka yi yan uwa su baka bayani, sai kai tsammanin ai abin nan da aka gaya ma haka ne. To na kwan biyu a garin nan na yawata, na yawata, kuma abin da na gani zan gaya muku.
Na farko dai, a daren da aka ɗauko ni daga filin jirgi zuwa gida, na biyo ta babbar kasuwar Yamai. Da muka iso har na wuce kasuwar ta ɓace mana sam, aka ce mini ai babbar kasuwar Yamai ce wadda ta yi tashi a zamanin Seyni Kountché, wato Grand Marché. Na ce Grand Marché ne wannan? Aka ce mini Grand Marché wanda ka sani. Na ce yawa. To kadiba, na ce fuskarsa ta fito. Gini aka yi masha Allahu a lokacin da shekarun da aka waton kasuwar ta ƙone, ni na mance shekarun. Aka yi gini musamman, kasuwa mai kyau, tubarkalla, masha Allahu. To amma ga wanda bai sani ba, a watannin da suka wuce in ka zo wallahi kasuwar ba za ka sani kasuwa ce ba. Amma yau me aka yi? Aka wayi gari aka kwashe waɗanda suka zo suka rufe ta, suka hana fuskar kasuwar, suka hana ma waɗanda suke can ciki suna biyan harajin gwamnati wato su samu kasuwa, a zo wurinsu a sayi kaya. Wannan duka ya zo bisa kan jan aiki da sabon gwamnan jihar Yamai yake na yana yi, General Asumana. Abin ya bani mamaki. Wan shekara na fito na ga titoci, hanyoyi ga sunan, gidajen da aka gina a shekara ta 2005 na Francophonie. Yau idan ka fito daga nesa zaka tsinkaye su. Wannan su ne Francophonie, yau kana ganin su. Ashe duk lokacin nan idan aka yi damana sai ka ji an ce gidajen da ke anguwar Francophonie motoci ba sa iya bi saboda ruwa. Makasudin wannan mutane ne 'yan kasuwa masu teburori suka zo suka hau suka gini suka sa kayansu bisa gotoci, gotar ruwa, ruwa ba sa tafiya ko ina. To a yau abin ya zo ga kamarsa. Na uku, na zo wurin wuta ta stop, red light, feu rouge, ina jira in ga 'yan bara, babu ɗan bara ko guda. Ban ga kowa ba ya zo yana bara kan titi. Abinda aka zarge mu da shi Nijar, aka ce ƙasa ce da ka zo ba ka ganin komi sai an bara kan titi. Ga su nan wurin feu rouge, a yau babu su. Wai jama'a, dan menene idan aka yi abin alheri ba a faɗi? Wannan abin tun ban zo nan ba, ina Amurka ina ji mutane, ban ji wanda ya ɗauko zance ya faɗi ba. Pont da aka yi, échangeur da aka yi kalkashin su, a yau in ka je fas babu 'yan bara. 'Yan sanda kowace kwana a nan birnin Yamai a yau za su tsaida ka, su binciki motarka, a ga lafiyarta, a ga abin da ke ciki, ka buɗe su bincika. Ni kan kaina a shekaran jiya so biyu aka binciki motar da muke ciki. In na zo sai in sabke in ce Allah tsare ku, ku ci gaba da aikin ku. Su buɗe baya da gaba su bincika. In ba haka ba, ba ma zama lafiya. Abin da na gani a cikin garin Yamai, mutane ba sa faɗi. Na ƙarshe wanda na gani, ni dai ina ji yau na yi kwanaki, so ɗaya na ga an cire mini wuta awa ɗaya. Awa ɗaya ta daɗe, ta daɗe, awa da ta yi yawa. Tun da na zo ma ba a cire ba. A shekarar jiya na karɓi wani ɗan ƙasar Gwarawa, abokina da ke waton ƙasar Congo Democratic. Ya fito daga Amurka ya zo wani zaman taro a nan Yamai. Wani zaman taro da ya kawo shi na kusan kwana 45. To, a lokacin da zai zo a Nijar, daga can aka ce mishi in ka je Nijar ka yi ƙoƙari ka kama gida mai generator, wato mai motar, saboda akwai matsalar wutar lantarki ƙwarai da gaske. Ya ce mini wallahi haka ya yi. Da ya zo ya kama gida mai janareto, ya ce mini tun da ya zo suka nemi su tada janareto ya ki tashi, ashe batiri ta mutu saboda ba a tada shi. Tunda babu kufirkin ba ta da yawa, babu kufir, wutar ba ta cirewa. Abin ya zo da sauƙi, in ma menene aka yi, abin ya zo da sauƙi. Wai shine nake dan tuna muku, idan aka yi abin alheri jama'a a faɗi. A faɗi, ba shiru ake ba a ƙyale. Ababe ga su nan ana ganin su a yau, ni na gani ne, gobe in na koma na san abin da zan faɗi. Wani bai mani ƙarya ce ga abin da aka yi, a'a gaskiya ce. Wannan bayan Allah da suka zo suna ababen mamaki, to kashi wanda ga siga kamar su, sai dai in baka kamnar Mutanen nan za ka ce ba a yi komi ba. Wannan shi ne nake so in faɗi bisa abin da na gani a garin Yamai. Kuma mutane suna cikin jigilarsu, babu wata matsala ko kaɗan, ni ban gani ba. In dare sai ka shi shu, babu wani tashi hankali, saboda security ko ina an sa 'yan sanda domin su tabbatar da lafiyar mu, lafiyar kowa da ke cikin gidansa. Saboda na gaya muku, ana neman mu ta kowace hanya akan iya shigo mu. To wannan bayan Allah suna iyakatar ƙoƙarinsu domin a san mun tashi lafiya, mun kwana lafiya. To kashi, zan rufe da wani abu da na gani da na ji a kwanakin na a shekaran jiya, ko jiya ma zan ce ko. Wai 'yan kasuwa suke yajin aiki, masu kantuna, manyan kantuna. Na tambaya na ce, to menene makasudin yajin aiki? Mu mun bar zancen yajin aiki. Ka yi yajin aiki ka rufe kantinka, waye asara? Kai kai asara, ba ka samu ciniki ba. Na tambaya aka ce mini a'a, gwamnati ce ka san ta sa doka tun ba yau ba, duk masu waton kasuwanci nan gaba za su kama dala 'yan ƙasa, ya kasance suna da na'ura wadda za ta faɗi ga abin da suka saida saboda su biya harajin gwamnati. To da yawa ba su yi haka ba. Sai gwamnati ta wari gari ta ce, to tun da ba ku yi haka ba, mu kuma za mu liƙewa sai kun biya. Da aka liƙe, ga abin da aka gaya mu. Yanzu akwai ƙanana ƙanana wai masu bin su, wanda kai baka cinikin jika 50, ka tashi ka bi mai cinikin miliyan 3 a rana ɗaya, ka yi asara, ka yi asara. To kashi jama'a, al'amarin tattalin arziki, ci gaban ƙasa ba a yin sa sai da biyan haraji wanda ke bisa kan kowa. In kai ɗan kasuwa ne, in kai wane ne, ka biya harajin ƙasa. Kai, Allah ɗaya gari banban. Ƙasashen da muke raye cikinsu suna ake cewa ƙasashe masu arziki a duniya. To billahi lazi la ilaha illa wa, cinikin dala 20 in kayi, ana fidda santi 1 na gwamnati. Duk abin da ka saye dala 30, 40, jika miliyan, za a fidda harajin gwamnati a cikin faktir akwai. Dan menene mu in muna nema mu ci gaba sai a maida mu baya, a ce ai ba mu kai nan ba? Nasarin ilimi suka fi mu? Menene suka fi mu? Abin da aka ce, idan ba kai ciniki ba, gwamnati na gani, na'ura za ta gwada ga abin da ka saida, kuma ita gari ga wato harashinta, ai ba laifi ba ne. Amma baka da na'ura, baka da komi, sai ka zabga ƙarya. Ka yi cinikin miliyan 2, ka ce ma gwamnati jika 200 kawai ka yi. Ka cuci gwamnati, tunda ka cuci asusun ƙasa wanda da shi ake sayan ma mutane magani, da shi ake nan ana gina hanyoyi da gidajen likitoci. Ba kai ke gina su ba, ba kai ke biyan ma'aikata ba. Saboda idan ka ce ka sama ɗan kasuwa, ka shiga kasuwanci, ka bi dokoki. Muna da babbar ƙungiya ta 'yan kasuwa wadda ta san abin da take ciki, kuma na fi da shakka za ta kawo ƙarshen wannan. Saboda mun wuce wannan lokaci na yau a ce ai an yi ɓacin rai, an yi garaba, an rufe kanti, an yi kaza, an yi kaza. Ya kamata 'yan kasuwanmu mutane ne masu ilimi, ba jahilai ba ne haka. A'a, neman kuɗi bai sa ka jahilci. Wannan shine na gani nake zan maganta bisa kansa a daidai wannan lokaci a cikin filin Tokashi. Allah shirya mu jama'a, sai kuma ranar Subdu a cikin filinmu na Mulura Magane. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.